Rayuwa da lafiya duk ni'ima ce wadda Allah yake ba bawansa, wani kuma Allah yakan jarabta shi ta fannona daban-daban, amma ka sani duk jarabawar da Allah ya kawo maka ta tsanani ko kunci, kada ta sa ka shirka da kuma saɓon Allah, domin ka sani rayuwa mai daɗi ita ce rayuwar da mai ita ya ji tsoron Allah a cikinta kuma ya kiyaye dokokin Ubangijinsa, baya shirka da Allah kuma baya neman agaji da taimakon wani Allah a cikin abin da Allah kaɗai ke yin sa. Bisa haka ne wata baiwar Allah da haɗarin mota ya same ta har an yi tunanin ta rasa ranta, inda aka kai ta wurin ajiyar gawa wato mutuware, yayin da masu lura da gawarwakin suka zo bincike suka gano cewa tabbas wannan baiwar Allah tana da sauran rayuwa. Mun dai samu zantawa da ita. Baiwar Allah, gare ki.
Haɗarin mota. Na dawo daga Kaduna, shigo mota na taho Zaria a hau motar gwamnati saboda an ce mana ta yi sauƙi ne Allah ya kawo wanga al'amari. In na shiga mota ban kwana, amma da yake da na Allah ya riga ya rubuto. Ko da an ka kawo yan kada lahiya ta laura ni da ɗiyata na rungume da ita. To can dai a kai yanda an kai haɗarin, gaskiya ban san yadda wannan al'amari ya kasance ba. Ni dai ban san inda nake ba sai ƙarfe 10 na safe Talata, ranar Atanin man ka taho. To can ƙarfe 10 na dare ban san inda nake ba sai can ashe kwance nake. Kamar ina cikin ankara. Sai na ji ana buɗe mota, an ka ce mutane ne aka buɗe a gawa, sai na ji wani ya ce wa ka hajiya ba ta da mutuwa ba.
Kin yi kwana da kwanaki kenan a wuraren da ake aje gawa wato mutuwari, na tunanin cewa ke ma kin rasa rayuwarki kenan.
Tabbas. Sai an ka kwashe ni can an kai can asibitin Tsahe da ni. Ban farfaɗo ba sai da an ka ta ƙara man ruwa, sai na buɗe idona na ce nan ina nake. Sai wani likita ya ce ko yin azan ne na wajen Tsafe wanka ya haɗari. Na ce tare da ɗiyata nake ko na je bikin ƙaunata, an ka ce ɗiyarki tana asibiti, ita ma ta ji mu ba ta da lahiya. Na ce Allah sarki, haka Allah ka so da mu. Ya ce ki yi hankuri, ba ke ɗaya ba ce, wasu masu rasu, amma ke Allah bai maki rasuwa ba. Daga nan ana man ƙara ruwa nan sai na ji wata yunwa ta taso mana. Na ce kuwa Allah ku taimaka mana in bani ruwa in sha. Don ka ce ke baki da kowa nan ganin? Na ce lalle nan ba ni da kowa sai Allah.
Tun lokacin ba ku sake komawa asibiti ba domin a diba lafiyarki?
Ka san hali sarki, mijina baya da ƙarfi gaskiya tsakani da Allah.
Yanzu baiwar Allah, kin ɗau wani lokaci wannan wuri?
Yau sati na 3 nan kwance, kaga masu ɗawainiya da ni na suna wahala da ni. To yanzu ma da abin da sauƙi ta da nan ɗinkin da an kwance na har cikin kaya.
Magungunan da kike sha ina ne aka rubuta maki su?
Ina asibitin Tsahe can an ka rubuto mun wanga maganin nan. Ai lahiya ta da samuwa tana da bai iya cin komi ko ruwa mai iya sha.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi.